Bismillah.
Okay.
To, mu dakatar da shi ma. Mu dakatar da shi. Sai mu sake sabo. Ya tsaya kuwa?
Eh, na sa stop.
Bismillah. Alhamdulillah. Wa afdalus salah. Wa atammu taslimi ala afdali mab'uthin bi afdali millatin ila afdali ummatin. الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته وسار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan garin Jimeta, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun fara fassara aya ta 102, sai lokaci ya ƙare mana. Saboda haka yau za mu sake maimaita wannan ayan, aya ta 102. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wattaba'u ma tatlu shayatin."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Barakallahu fik. To wannan ita ce aya ta 102 da kuma 103 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, sura ta biyu daga cikin jerin surorin Alƙur'ani. A jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara, aya ta 102 da kuma aya ta 103. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu labarin Yahudawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Yahudawa sai suka jefar da littafin Allah, suka yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da littafin Alƙur'ani, to ba su yi imani da manzon ba ma balle littafin. Suka jefar da littafin Allah a bayan bayansu, ma'ana suka ƙi yin imani da littafin Alƙur'ani. To da suka yi wannan sai suka koma suna yin me? Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka koma suna bin abin da shaidanu ke karanta musu game da labarin mulkin Annabi Sulaiman. Ga littafin Alƙur'ani sun ƙi yin imani da shi, sun ƙi yin imani da manzon Allah. Sai suka koma suna bin abin da shaidanu ke karanta musu game da labarin mulkin Annabi Suleiman. Abin da ake nufi da shaidanu a nan gurin, ana nufin shayatinul ins, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shaidanu kashi biyu ne. Akwai shaidanu cikin mutane, akwai shaidanu cikin aljanu. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shaidanu kashi biyu ne. Kowane annabi mun sanya masa shaidanu, muka sanya masa maƙiya waɗanda su ne shaidanu cikin mutane da kuma cikin aljanu. Kalman shaidan yana nufin kangararre, kangararre wanda zai ƙi yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ya san gaskiya ya ƙaurace wa gaskiya. To wannan shine ake ce masa shaitan, wanda ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tawaye, baya yi wa Allah biyayya, ko a cikin mutane yake ko a cikin aljanu yake ko a ina ma yake, matuƙar kangararre ne baya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, to sunan shi shaitan. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai suka koma suna bin abin da shaitanu ke karanta musu game da labarin mulkin Annabi Sulaiman. Abin da ake nufi da shaitanu su ne miyagun malamansu waɗanda suka ɓoye musu gaskiya, suna gaya musu ƙarya dangane da abin da ya shafi mulki na Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman ya mulki duniya ne da tsafi, ba wai da gaske ba ne. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryata su, ya nuna wannan abin da suka faɗa ƙarya ne. Abin da ke faruwa shine a zamanin Annabi Suleiman an samu shaharar matsafa. Matsafa sun yi yawa, masu tsubbace-tsubbace, masu sihiri sun yi yawa sosai a zamanin Annabi Suleiman alaihi salam. To sai Annabi Suleiman ya kasance yana ƙwace abubuwa na tsafe-tsafe ɗin, kamar yadda Sa'id ibn Jubairin yake ba mu labari, yace kana Suleiman yatatabba'u ma fi aidi shayatin min as-sihr fa ya'khudhuhu minhum. Sa'id ibn Jubair yace Annabi Suleiman ya kasance yana ƙwace abubuwa na sihiri daga hannun matsafa, sai ya ƙwace, sai ya zo ya binne a ƙarƙashin gadon sarautansa, babu kuma wanda ya isa ya je ya ɗauki wannan abun. Saboda haka yana da wani ƙaton akwati da ya ajiye a ƙarƙashin gadonsa, duk abin da aka ƙwace na sihiri sai a zo a jefar a wajen. To shikenan har zuwa lokacin da Annabi Suleiman ya rasu. To da Annabi Suleiman ya rasu, to shine Yahudawa suka yi sharri, suka ce to kun ga, wato suka zo suka tone wannan wurin ne, Suka tone akwatin din, suka fitar da shi, suka samu wannan abubuwa da ya shafi surkulle, abubuwa na tsubbace-tsubbace da sihirce-sihirce. Sai suka ce to kun ga wannan da shi ne Annabi Suleiman ya mulki duniya. Alhali wannan sharri ne, ƙarya ne suke masa. Annabi Suleiman Allah ya wanke shi kamar yadda za mu zo mu ji a cikin wannan aya. Annabi Suleiman ba matsafi ba ne, ƙarya suke yi mishi. Kuma mulkinsa Allah subhanahu wa ta'ala ne ya bashi wannan mulkin. Allah ya hada masa abubuwa guda biyu, ya bashi mulki, ya bashi annabta. Sakamakon addu'an da ya yi sai Allah ya bashi wannan. A cikin ayoyi masu yawa Allah ya ba mu labarin mulkin Annabi Suleiman. Mu duba misali a cikin suratu Sa'ad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Suleiman ya roƙe shi sai ya ce rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi Suleiman ya ce ya Allah ka gafarta mini kuma ka bani mulki wanda ba zai dace da kowa ba a bayana, ka bani wani mulki wanda babu wanda zai samu irin wannan mulkin sai ni kaɗai. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan addu'a. Sai Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi a'yunina fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke Annabi Suleiman ya ce shi ne ya ba shi mulki, ga annabta ga kuma mulki. Saboda haka Allah ya hore masa iska, ya hore masa aljanu, ya kasance yana umurtansu da gine-gine da ƙere-ƙere da duk abin da ya ga dama. Allah ne ya ba shi wannan mulkin, shi yasa Allah ya ce hadha ata'u, hadha ata'una. Allah ya ce wannan kyauta ne daga wajenmu, mu ne muka bashi. Ba wai yadda Yahudawa suka yi sharri suka ce da tsafi ya mallaki duniya, wannan ƙarya ne. Allah ya wanke shi. To shine Allah ya wanke Annabi Suleiman a ci gaban ayan sai ya ce wa ma kafara Suleiman, ai Annabi Suleiman bai kafurta ba. Wannan sai ya nuna yin tsubbu kafurci ne, yin tsafi kafurci ne, baya halatta, baya halatta mutum ya yi tsafi. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya wanke annabinsa Annabi Suleiman sai ya ce masa wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafurta ba. Ma'ana abinda ake nufi Annabi Suleiman bai yi aikin sihiri ba, bai yi tsafi ba, bai yi tsubbu ba. To shi yasa domin a nuna maka yin tsubbu kafurci ne sai aka ce masa wa ma kafara Suleiman, ai Annabi Suleiman bai kafurta ba, ma'ana bai yi sihiri ba. Abinda aka danganta masa na cewa yana yin sihiri ƙarya ne. Allah ya ce wa ma kafar Suleiman, Annabi Suleiman bai aikata aikin sihiri ba balle ma ya kafurta. Walakinna shayatin kafaru, sai dai su miyagun malaman su din su ne suka kafurta. Waɗanda suka ɓoye wa Yahudawa gaskiyan nan, wato malaman su, to su ne suka kafurta, domin su ne suke yin sihiri. Sihiri kuma kafurci, zuwa wajen mai sihiri shi ma kafurci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka, duk wanda ya je wajen boka ko mai duba sai ya gaskanta abin da ya gaya masa, to haƙiƙa ya kafurcewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Alƙur'ani. Mutum ya je wajen boka kawai fa, ya je wajen mai duba, sai mai duban nan ya gaya masa wani abu, ya ce kaga abin da ka sa a gaban nan to ba za ka samu nasara a ciki ba, ko kuma abin da ka sa a gaban nan za ka samu nasara. Sai ya ɗauka abin nan gaskiya ne, ya gaskanta abun a zuciyansa. To gaskanta wannan da ya yi, to ya kafurta, ya kafurta. To yaya kuma bokan ɗin wanda yake yin wannan aikin? To shi ma ya kafurta. To bokanci haramun ne, kafurci ne, baya halatta.
To shi yasa Allah ya wanke Annabi Suleiman, ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai yi bokanci ba, bai yi tsafi ba, bai yi sihiri ba, ballanta ma ya kafurta. Walakin shayatin kafaru, sai dai su shaidanun su ne suka kafurta. Muka ce shaidanu ana nufin mugayen malamansu. To su ne suka kafurta domin su ne suke yin bokanci da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Sannan ba a saukar da wani abu akan wasu mala'iku guda biyu da ake ce musu Haruta wa Maruta bi Babil, a garin Babil. Babil wani gari ne a Iraki, a ƙasar Iraq. To akwai wani gari sunan shi Babil. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a saukar da wani wahayi ga wasu mala'iku guda biyu a wannan gari da ake ce musu Harut wa Marut. Allah ya ce ƙarya ne, ba wani mala'ika da aka tura zuwa wannan garin da sunan wato ɗan saƙon Allah, babu. Kamar yadda a wancan makon muka karanta kissan ɗin ko wancan makon mun karanta wannan kissan. To saboda haka a wannan makon baya buƙata mu sake maimaita wancan kissan ɗin. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ƙaryata magana. Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, ba mu saukar da wani wahayi akan wasu mala'iku guda biyu bi Babil, a garin Babil a ƙasar Iraki. Waɗannan mala'ikun Haruta wa Maruta, waɗanda ake ce musu Haruta da Maruta. Allah ya ce babu waɗannan, ba saukar da wahayi zuwa ga wasu mala'iku guda biyu masu waɗannan sunayen, babu. To shi yasa idan ka duba Mahasinu Ta'wil na Jamaluddin Al-Qasimi, shi ma ya ce wannan magana bata inganta ba, wannan maganan bata inganta ba. To shi yasa Jamaluddin Al-Qasimi a cikin littafinsa Mahasinu Ta'wil sai ya ce wallazi dhahaba ilaihi al-muhaqqiquna anna Haruta wa Maruta kana rajulaini. Yace abin da ya inganta a wajen malamai masu bincike cewa Haruta da Maruta wasu mutane ne guda biyu, ba wai mala'iku ba ne, ba mala'iku ba ne, ba wai mala'iku ba ne, wasu mutane ne guda biyu, mutazahirina bis salahi wat taqwa, waɗanda suke bayyana nagarta da tsoron Allah, amma a zahiri kawai. A zahiri za ka ga an sa siffa mai kyau, kai za ka ɗauka mutumin kirki ne, amma ba mutumin kirki ba ne. Gashi an sa riga, an sa babbar riga, an sa rawani, an sa alkibba, kai za ka ɗauka babban malami ne, alhali matsafi ne. Matsafi ne. To shi yasa al-Imam Jamaluddin al-Qasimi a cikin littafinsa na tafsiri mai suna Mahasin Ta'wil ya ce waɗannan mutane guda biyu suna bayyana tsoron Allah a zahiri, amma ba masu tsoron Allah ba ne, matsafa ne, matsafa ne. Yace waɗannan mutane za ka same su a garin Babil a ƙasar Iraki. Yace wa kana yu'allimani nasa sihra, waɗannan mutane suna koya wa mutane tsafi, mutane suna koya wa mutane tsafi. Mai koya wa mutane tsafi kenan matsafi kenan ko? To kaga matsafi kuma ba mutumin kirki ba ne, muka ce matsafi kafiri ne. To shi yasa ya ce wa balaga makra hadaini rajulaini wa muhafazatuhuma ala i'tiqadi an-nas bil husni fihima annahuma sara yaqulani likulli man arada an yata'allama minhuma innama nahnu fitna. Yace waɗannan mutane suna da yaudara. Idan mutum ya zo wajen su sai su gaya masa magana mai daɗi wanda zai yaudaru da wannan magana, su ce masa ai mu abin da muke yi nan taimako muke yi, saboda haka idan muka baka laƙani, wannan laƙanin kada ka je ka ƙwace matan wani da shi, kada ka ƙwace matan wani da shi. Wacce za ka ja hankalinta ita ce wacce za ka aura kawai, amma kada ka ƙwace matan wani da sauransu. Za su gaya wa mutum magana wanda zai ɗauka su mutanen kirki, alhali ba mutanen kirki ba ne. Kuma wannan shine al'ada na matsafa har yanzu ma. Za su gaya maka ai taimako muke yi, ai kaza kaza kaza. To Maganan yana da tsawo, ina gani za mu bar shi. To kila ba za a iya fahimtar wannan abin da nake ƙoƙarin in faɗa ba sai na sake maimaita wancan labari da na kawo a wancan makon na cewa akwai wani hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad. A cikin Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya kawo hadisin, amma dai hadisin din bai inganta ba. To amma kila zai taimaka wajen a iya fahimtan wannan aya. Al-Imam Ibn Kathir, ko da da Hausa sai in faɗa a gurguje, Al-Imam Ibn Kathir ya kawo labarin din a cikin littafinsa wanda ya kofe shi ne daga Musnad na Imam Ahmad ƙarƙashin hadisi na 6178. Hadisin Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhuma, yace naji Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana hira da mala'iku, sai ba su labari ai zai halicci wata halitta da ake ce mata ɗan adam. Sai mala'iku suka ce ai ɗan adam idan ya zo duniya to ba abin da zai yi sai barna. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu ai ni na san abin da ba ku sani ba, ni na san abin da ba ku sani ba. A cikin suratul Baqara Allah ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan kawo khalifa a doron ƙasa wanda zai wakilce ni a doron ƙasa, shine ɗan adam. To sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai mala'iku suka ce ya Allah, yanzu zaka kawo wanda zai dinga barna a doron ƙasa, ya dinga zubar da jini, alhali ga munan mu mala'iku muna tsarkake ka, muna tasbihinka. Sai Allah ya ce musu ai ni na san abin da ba ku sani ba. Sai mala'ikun suka ci gaba da magana suka ce ya Allah, ai mu muna yin da'a, mu muka fi da'a, mu muka fi yin da'a sama da dan adam. Suka ce nahnu atwa'u laka min bani adam. Suka ce ya Allah, mu ne muka fi yin da'a sama da dan adam, saboda haka mu shawarar mu ya Allah kada ka halicci dan adam, zai zo yayi ta barna a doron ƙasa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai kuma abin da yasa ba kwa yin sabo saboda na cire sha'awa ne a wajenku, na cire muku sha'awa ne, da zan saka muku sha'awa to da kuma sai kun dinga yin sabo, za ku dinga yin sabo. Suka ce a'a, mu samsam ba za mu yi sabo ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to halummu malakaini minal mala'ika, to ku je ku zabo mala'iku guda biyu, ku je ku zabo mala'iku guda biyu. Wai shine sai suka je suka zabo Haruta da Maruta, amma muka ce bai inganta ba, bai inganta ba kwata-kwata. To sai suka zabo Haruta da Maruta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su a doron ƙasa. Shikenan suna sauka a doron ƙasa, abinda suka fara haɗuwa da shi shine mace. Sai suka haɗu da wata mace, wannan matan kuma karuwa ce, kuma kyakkyawa ce sosai, kyakkyawa ce sosai. Shikenan sai suka yi ƙoƙari su yi lalata da matan. Sai matan ta ce a'a, ba za a yi lalata da ni ba sai in an aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. In ma a yi wa gunki sujada. Matan ta ce ga wani gunki a can, kun ga wancan gunkin, idan kuna son ku yi lalata da ni to ku je ku yi masa sujada. Matan ta nuna wani gunki, wai a je ya yi wa gunki ne sujada. Idan an yi wa gunki sujada to shikenan za a samu daman yin lalata da ita. Sai suka ce a'a, su ba za su yi wa Allah shirka ba. Sai matan ta ce musu to ga wani yaro ku kashe, ku kashe wannan jaririn nan. Sai suka ce a'a, ba za mu kashe jariri ba. Sai matan ta ce to shikenan ga giya ku sha to. Sai suka yi shawara tsakanin su suka ce ai giya kan ba laifi, ai laifin shi ƙarami ne. Idan aka haɗa abubuwa guda uku nan, wanda ya fi sauƙi sauƙi, wanda ya fi dama dama a ciki shine shan giya, da ka yi wa gunki sujada, da ka kashe rai ba tare da haƙƙi ba, da kuma ka sha giya. Sai suka ga ai shan giyan nan ya fi sauƙi sauƙi, ya fi ɗan dama dama. Sai suka sha giya. Suna shan giya hankali kuma ya tafi, hankali yana tafiya. To sai suka yi wa gunkin ɗin sujada.
Suka kashe yaron din, suka yi lalata da matan ma. Duka laifukan gaba ɗaya suka aikata. To wai sunan waɗannan mala'iku guda biyu sunan su Haruta da Maruta. To wannan ƙarya ne. Wannan hadisin bai inganta ba sam, kwata-kwata kwata-kwata bai inganta ba. Wannan wato wani shiri ne daga cikin shirye-shirye na wato Yahudawa. Wannan shine ake ce masa Isra'iliyat. Isra'iliyat, labarai da ake samowa daga Yahudawa. To idan labari ya zo daga Yahudawa kuma, idan aka samu Ƙur'ani ya ƙaryata shi ko hadisan manzon Allah ya ƙaryata shi, to shikenan kai tsaye za mu ce ƙarya ne, kai tsaye za mu ce ƙarya ne. To kaga a Ƙur'ani Allah ya ce mana mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, cewa mala'iku ba sa sabon Allah kwata-kwata. To kuma in Allah ya baka abu ai baya kwacewa. Allah ya riga ya ce su ba za su yi sabo ba. Daga baya zai yi Allah ya zo ya canza, Allah baya canzawa. Allah ya ce ba a canza magana a wajenmu ba, in Allah ya faɗi abu baya canzawa. To saboda haka wannan hadisi muka ce bai inganta ba kwata-kwata. Saboda haka ba shi yasa Allah ya karyata shi. Gashi nan ma ai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut. Babu wasu mala'iku guda biyu da aka saukar da su a garin Babil wanda yake a Iraki masu suna Haruta da Maruta, babu wannan. Kaga Allah subhanahu wataala ma ya karyata magana, yace babu wani mala'ika mai suna Haruta ko Maruta da aka aiko su a garin Babil, a garin ko a ƙasar Iraki, babu. To menene waɗannan mala'ikun suke yi? To da farko Allah ya kore magana. To shi yasa Mahasinu Ta'wil, al-Imam al-Qasimi a cikin littafinsa Mahasinu Ta'wil yace anan mufassara ma bi annaha nafiya. Ma a wannan gurin mufassara ta cewa mai korewa ce. Ma a larabci guda uku ne, muna da ma mausula, ma nafiya, ma istifhamiyya. To yace a nan gurin ma anan nafiya ta korewa ce. To shi yasa sai Allah ya kore maganan, yace wa ma unzila alal malakaini, babu wani wahayi da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu bi Babil, a garin Babil a ƙasar Iraki, Haruta wa Maruta, masu suna Haruta wa Maruta, babu wannan. Sai Allah ya kore abu. Sai Allah ya sake kore wani abu. Sai Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ballantama a samu waɗannan mala'ikun su koyar da wani. Shine yace wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kuma ba sa koyar da wani ballantama su ce masa kada ka kafurta. Ma'ana ba a samu waɗannan mala'ikun balle ma su ce wa wani in ka zo koyan, in ya zo su koyan sihiri a wajensu, to kada ka kafurta, ai mu fitina ne, mu masu jarabta mutane ne, mu masu halaka mutane ne. To ba a ma samu mala'ikun balle ma a ce sun faɗi wannan magana. Mala'ikun ma babu balle ma maganansu. Ai sai an samu mutum sannan za a samu maganar shi ko? Sai an samu mala'ika sannan za a samu maganansa. To sai Allah ya ce babu waɗannan mala'ikun ballanta ma maganansu. To shine Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ballanta ma su ce in za su koyarwa wani ba za mu koya maka ba, hatta ya ƙula inna ma nahnu fitna, har sai mutumin din ko kuma su ce hatta ya ƙula, har sai mala'ikun suka ce inna ma nahnu fitna, ai mu fitina ne, fala takfur, saboda haka kada ka kafurta. To babu ma mala'ikun ballanta ma a samu wannan maganan tasu. To sai Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma, ballanta ma a koya daga wajensu su mala'ikun, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abinda za a raba tsakanin mutum da matarsa. To babu mala'ikun balle ma su gaya wa mutum karka kafurta fa, domin mu abinda muke yi nan kafurci, domin muna raba tsakanin namiji da matansa. To babu mala'ikun balle ma wannan maganan tasu, duka babu. Sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. To sigar magana anan ta canza, yanzu sigar magana ta koma ga masu yin tsafi cikin Yahudawa. Sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Su masu tsafi Masu sihiri, masu tsubbace tsubbace ba su isa su cutar da wani ba sai da izinin Allah. Wato boka ko matsafi ko mai tsubbu bai isa ya cutar da wani ba sai in Allah ya kaddara. In ka ga boka ya yi bokanci ya kama mutum, to daman Allah ya kaddara zai faru ne. Allah ya kaddara zai faru. To shi yasa Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Sannan su masu yin tsafi din ba su isa su cutar da wani da wannan tsafin ba sai idan daman Allah ya yi nufin haka. Amma in ba haka ba, in ba don Allah ya kaddara ba, sai su yi sihirin su kuma ba zai kama mutum ba. Daga nan sai Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su masu tsafi suna koyon abin da zai cutar da su kuma ba zai musu amfani ba. Wannan sai ya nuna maka ase bokanci da tsafi wannan cuta ne tsantsa, babu alheri a ciki. Wannan ɗan kuɗi kaɗan da ake samu ta hanyarsa, wannan bai da amfani, bai da amfani. To shi yasa Allah ya nuna yin bokanci babu alheri a cikinsa kwata-kwata. To shine Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum, su masu tsafi suna koyon abin da zai cutar da su ne, wala yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba. Sai Allah ya ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma haƙiƙa sun san cewa duk wanda ya sayi tsafi to bai da rabo a lahira. Duk wanda ya mai da tsafi shine sana'ansa, shine hanyar cin abincinsa, to wannan mutumin Allah ya ce ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo a lahira. To wannan sai ya nuna maka hatsarin yin tsafi kenan, hatsarin yin tsubbace tsubbace, hatsarin yin bokanci. Wannan sai ya nuna boka bai da rabo a lahira kenan. Wannan sai ya ƙara tabbatar maka bokanci kafirci, kafirci ne. Sannan sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, sannan tir da abin da suka sayi kawunan su da shi. Ga Qur'ani an kawo musu an ce su yi imani da Qur'ani, sun ce wanda ya zo da Qur'ani ma ba za su yi imani da shi ba, shine manzon Allah. Suka kafirce wa manzon Allah, Qur'ani ma suka kafirce masa. A maimakon yin imani da manzon Allah da Qur'ani sai suka karɓo kafirci, shine bokanci. To shine Allah ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka sayar da kawunansu suka saye shi, shine kafirci, shine bokanci. Allah ya ce law kanu ya'lamun, inda sun sani, inda sun sani to da sun daina wannan abun, domin mai yin sa ba zai samu rabo a lahira ba, kenan ba zai shiga aljanna ba. Dama babban rabo na lahira shine shiga aljanna. Babban rabo na lahira shiga aljanna. Idan aka ce mutum bai da rabo a lahira kenan ba shi ba shiga aljanna. Daga nan a aya ta 103 sai Allah ya ce walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Sai Allah subhanahu wata'ala a aya ta 103 ya ce walau annahum amanu, da a ce sun yi imani su waɗannan malaman Yahudawa, da a ce su yi imani da Ƙur'ani, su yi imani da manzon Allah, wattaqau, su ji tsoron Allah, idan Allah ya ce su yi su yi, idan Allah ya ce su bari su bari, da wannan suka aikata sun yi imani sun ji tsoron Allah, lamathubatun min indillahi khair, to da sun samu ladan wannan abun a wajen Allah, da za su samu ladan abun, ladan yin imani da ladan tsoron Allah. Law kanu ya'lamun, inda sun sani, amma ba su aikata ba ai, suka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba. Me yasa annabin ƙarshe zai fito ba cikin Yahudawa ba? Suka ƙi yin imani da manzon Allah. Sannan littafin da manzon Allah ya zo da shi shine Alƙur'ani, shi ma suka kafurce masa, suka ƙi yin imani da littafin Alƙur'ani. To wannan ayan sai ta nuna mana kenan akwai tsafi, akwai sihiri. Wannan ayan ta nuna, ko kuma wuce ayoyi guda biyu, ayoyi guda biyun nan sun nuna akwai tsafi, akwai sihiri, akwai tsubbu, kuma yana yin tasiri, yana yin tasiri. Akwai malaman da sun yi ganin babu sihiri. A'a, a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a akwai sihiri. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa akwai sihiri, kuma sihiri yana yi wa mutum tasiri, yana kama wanda aka yi wa, zai yiwu ya kama wanda aka yi masa wannan tsafi ko tsubbu, zai yiwu ya kama shi. To.
Muna da misalai da yawa ga ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa Yahudawa sun masa sihiri, sun yi masa tsafi. Shi annabi kansa, annabi din, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi da kanshi wani ba Yahude da ake ce masa Labid ibn al-A'sam, la'anahu Allah wa qabbahahu, ya yi wa manzon Allah tsafi, ya yi wa manzon Allah sihiri. Har manzon Allah ya koma yana faɗin wasu maganganu da ba a iya fahimtansu. Zai aikata abu ya ce bai aikata ba, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito. In kana son ka duba, ka duba Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce sahara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama Labid ibn al-A'sam. Wani ba Yahude da ake ce masa Labid ibn al-A'sam ya yi wa manzon Allah sihiri. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koma zai aikata abu sai ya ce bai aikata ba, ko kuma bai aikata ba ya ce ya aikata. Sannan kuma ga irin ciwo da yake fama da shi. To saboda haka sai Allah ya turo mala'iku guda biyu. Suka zo suka yi masa ruqya. Wani ya zauna ta gaba ta kansa kenan, wani kuma ya zauna ta daidai kafafuwansa. Suka yi hira tsakaninsu, suka ce me ya samu wannan mutumin ne? Sai aka ce ai an yi masa sihiri ne. Waye masa sihiri? Sai aka ce Labid ibn al-A'sam. Da me yayi sihiri? Mala'iku ne guda biyu Allah ya turo su, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take ruwaitowa. Allah ya turo mala'iku guda biyu domin su zo su yi wa manzon Allah ruqya. Waɗannan mala'iku guda biyu kuna saukowa, ɗaya ya zauna daidai kanshi, ɗaya kuma daidai kafafuwansa. Sai suna hira tsakaninsu, suna cewa wai me ya samu wannan mutumin? Shine manzon Allah. Sai ɗayan ya ce ai an yi masa sihiri. To waye sihirin din? Sai ɗayan ya ce Labid ibn al-A'sam ne yayi. Da me yayi? Wasu ya samu kum na manzon Allah, kum da manzon Allah yake tace kai da shi nan. To ka san galibi kum akwai ɗan sauran gashin mutum a ciki. Idan mutum yayi kumin to gashi zai ɗan saura a jikin kum ɗin. To sai suka sato wannan kum ɗin, sai suka je suka yi surkulle a jikin da gashin manzon Allah, sai suka sa a cikin wani rijiya suka jefar.
Ka san duk mai sihiri yana neman abu daga jikinka. In zai maka sihiri, zai nema abu daga jikinka.
Eh, haka ne. Daman idan za a yi tsafi sai an samu wani abu daga jikin mutum. Ko rigan da yake sawa, musamman wanda yake taba jikin shi, irin singlet, irin vest, irin wanda wake taba jikin mutum, ko gashin jikin shi. To wannan ba Yahude da ake ce masa Labid ibn al-A'sam sai ya samu kum na manzon Allah wanda akwai gashin manzon Allah a jiki. Shikenan sai ya je hada surkullen shi, ya je ya jefa a cikin rijiya. To shine mala'ikun suka ce to a ina sihirin yake? Aka ce yana rijiya kaza. Sai aka je aka cire wannan abu, ka jefar da shi. Allah ya saukar da surori guda uku, Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya karanta aya ɗaya sai sihiri ɗaya ya kunce. An samu a jikin abin da aka yi surkule da shi akwai igiya 11. Duk lokacin da ya karanta aya ɗaya sai igiya ɗaya ya kunce. Idan ya karanta aya ɗaya igiya ɗaya ya kunce. Kamin ya karanta Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas, gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama warkewa. To wannan sai ya nuna mana daga cikin maganin sihiri to kiyaye wato zikirai, ka kiyaye zikiri. Idan kana son idan aka maka sihiri, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu daga matsafa. To daga cikin magani ga wani littafi a nan, sunan shi Wiqayatul Insan min aljinni wash shayatin. Wannan littafin sunan shi Wiqayatul Insan min aljinni wash shayatin, wato kiyaye dan adam daga aljanu da shaidanu. Yaya za ka yi ka tsare kanka, ka kiyaye kanka, ka yi wa kanka katanga daga matsafa da secret call, secret society da sauran matsafa dai, ya za ka kare kanka? To ya faɗi wato hanyoyi ɗewa, hanyoyi guda 35 ya faɗa. Domin ka kiyaye kanka daga tsafi, to akwai hanyoyi guda 35 ya kawo su. To ko da a gurguje sai mu faɗe su. Hanyoyi da yawa ya kawo domin ka kare kanka daga tsafi. Sai na yi kuskure, guda 36 ne. Hanyoyi 36 domin ka kiyaye kanka daga tsafi ko bokanci ko sihiri.
To abu na ɗaya shine ka kiyaye Allah. Idan ka kiyaye Allah, to Allah ma zai kiyaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye Allah, Allah ma zai kiyaye ka. Menene ma'anar kiyaye Allah? Shine kiyaye dokokin Allah. In Allah ya ce yi, ka yi. Allah ya ce bari, ka bari. To kana yin wannan, to shi kuma Allah ya ɗauki alkawari zai kiyaye ka daga dukkan sharri. Duk wanda ya yi maka tsafi ko sihiri ko tsubbu ba zai kama ka ba. Haka wanda ake yi na yanzu, secret society ko secret call, duka ba zai kama ka ba. Matukar kana kiyaye umarnin Allah, kana sallah kan lokaci da sauran umarnin da Allah ya yi duka kana yi. In Allah ya ba da umarni kana yi, in Allah ya hana kana hannuwa, to Allah kuma ya ɗauki alkawarin kare ka. To mai littafi ya kawo hanyoyi guda 36, ya ce tahsiniyatul insan didda shayatin. Ya ce hanyoyin da ɗan adam zai bi ya kare kansa daga shaidanu, ma'ana daga mugayen mutane, kangararrun mutane, su ne masu cutar da mutane cikin aljanu ko cikin mutane. To ya ce abu na ɗaya, duk abin da za ka aikata, ka aikata don Allah. Ya ce abu na ɗaya shine al-ikhlas, ya zama aikinka kana tsarkake zuciyanka, kana yi don Allah, ba ka yi don yabon mai yabo, don a gani, don a ji, ba ruwanka da wannan. Abin da kake yi don Allah, Allah ne ya ce a yi, shi yasa kake yi, kana yi don neman lada a wurin Allah. Ya ce to wannan hanya na farko, duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Ya ce sannan ka tabbata kana tsare dokokin Allah. Ya ce musamman yin sallah a cikin jama'a. Ya ce ka kiyaye salloli a cikin jama'a. Ya ce ka yi riƙo da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sati 3 baya an yi mana lecture kan wannan. To ya kawo wannan al-iltizamu bil kitabi was sunna yana daga cikin hanyoyin da zaka tsare kanka daga miyagu. Yace ka yi riko da Alƙur'ani da sunna. Yace sannan kuma ka yawaita neman tsari. Yace sannan kuma ka yawaita yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Yace sannan kuma ka dinga karanta suratul baqara. Suratul baqara, ka karanta suratul baqara, musamman kuma ayatul kursi. Darasin da muka yi wancan makon mun kawo kissan Abu Huraira da wani aljanu. To ka karanta ayatul kursi da kuma ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara, shine amanar rasulu har zuwa ƙarshe. To wato ya ce suratul baqara gaba ɗayansa idan yayi maka yawa kuma karanta ayatul kursi da kuma ayoyi 10 farko. Yace haka kuma ayoyi guda biyu na ƙarshe. Yace ka kiyaye karanta qul huwa, falaqi, nasi. Yace ka kiyaye zikirai da ake yi da safe da yamma, zikiri na shigan banɗaki, zikiri na fita daga banɗaki, zikiri na fita daga gida. Yace duka ka kiyaye wannan. Yace ka kiyaye ganinka, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye cikinka, ba abin da zaka kai cikinka sai abin da yake na halal. Yace ka kuma ka kiyaye al'auranka, sannan ka kiyaye hannunka. Sannan kuma ya ce ka kiyaye dukkanin zikirai na fita daga gida, na shiga masallaci, na safe, na yamma. Yace addu'an da ake karantawa lokacin tafiya. Yace sannan kuma ka yi ƙoƙari duk abin da zaka fara ka fara da basmala. Duk abin da zaka fara ka fara da bismillah. Komai zaka fara bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Annabi ya ce duk abin da aka fara da basmalan nan, aka fara da bismillah, to babu wani abu kuma da ya isa ya zo ya cutar da wanda ya fara abu da basmala. Abun a sama yake ko a ƙasa yake ko a ina yake, matuƙar ka fara abu da bismillah to babu wani abu da zai cutar da kai. To saboda haka ya ce ka yi ƙoƙari duk abin da zaka fara ka fara da bismillah. Saboda haka in zaka zauna ka ce bismillah, domin baka sani ba kila inda zaka zauna na akwai aljanna wurin. Mutum bai sani ba sai zo ya zauna akan aljanna, aljan din kuma zai yi mugu ne sai ya cutar da mutum. To ya ce to duk abin da zaka fara ka fara da bismillah. Duk abin da zaka fara bismillah. Zaka zauna bismillah. Zaka ci wani abu bismillah. Zaka tashi bismillah. Zaka shiga banɗaki bismillah. Komai duk abin da zaka fara ka fara da bismillah. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son duk abin da bawa zai fara ya fara da bismillah, sannan kuma idan ya gama sai ya ce alhamdulillah. Komai zaka fara ka ce bismillah, in ka gama kuma ka ce alhamdulillah.
To shi yasa a nan gurin ya ce albasmala, ya ce yana daga cikin hanyoyin kare kanka daga matsafa. Duk abin da zaka fara, ka fara shi da bismillah. Kar ka manta, kar ka manta. Lokacin abinci annabi ya ce in zaka fara, ka fara da bismillah ko? Yace in ka manta ma ka ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi. To yana daga cikin hanyoyi na kiyaye wato kai daga aljanu da matsafa, ya ce yawaita bismillah. Duk abin da zaka fara, ka fara da bismillah. Yace abu na gaba kuma raddu tatha'ub. Raddu tatha'ub shine idan mutum yayi abin nan, yayi tatha'ub. Tatha'ub shine hamma. Hamma. To idan zaka yi hamma, ka rufe bakinka. Ka rufe bakinka. Kada kana hamma ka buɗe bakinka, zai yi wani shedan sai zo shiga bakin mutum. To shi yasa annabi ya koya mana idan mutum zai yi hamma to ya rufe baki, sai ka rufe bakinka. Sannan ya ce abu na gaba, ya ce mutum ya dinga sauraron kiran sallah. Ya ce al'adhanu taridun lishaitan, ya ce kiran sallah shi ma yana kore wato aljanu. Ya ce abu na gaba, ya ce alwudu'u, alwala. Mutum ya zauna ya dinga zama da alwala. In zaka iya to kai ƙoƙari ka dinga kasancewa tare da alwala. In dai mutum yana cikin alwala, yana tare da alwala, to tsafi ba zai kama shi ba a lokacin da yake tare da wannan alwala. Matukar yana tare da alwala, to ba wani abu na tsafi da zai kama shi, ko sihiri, ko secret call, ko secret society. Musamman kuma da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo yin bacci sai ya yi alwala, sai ya kwanta da alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta ala shi'arihi malakun, Allah zai tura wani mala'ika ya zo ya kwanta a shimfiɗansa. Wani mala'ikan zai dinga masa addu'a, zai dinga addu'a, zai ce ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka bashi dukkanin alheri, ya Allah ka kare shi daga dukkan sharri. Wannan mala'ikan yana ta maka addu'a. Sannan mala'ikan zai rubuta maka ladan ka kwana kana nafila, ka kara kana nafila. Sannan kuma wannan zai kasance maka wato hirzan min shaitan, zai zama kariya daga dukkan masharranta, ko aljanu ko matsafa, duk wani sharri. Kaga fa'idan zama da alwala kenan. Kaɗan daga cikin fa'idan zama da alwala kenan. To ya ce daga ciki shine zama da alwala. Yace yana daga cikin abin da zai taimaka kuma qiyamul layl. Kai ƙoƙari ka dinga sallan dare ko da shafa'i da witiri. Idan ka yi shafa'i da witiri za a rubuta maka ladan kai qiyamul layl. Shafa'i da witiri dai. In kana ganin ka koma gida za ka manta, tun daga masallaci sai ka yi. To ya ce kai ƙoƙari ka dinga qiyamul layl. Sannan kuma ya ce adamu tashabbuhu bi shaitan, ya ce kai ƙoƙari kada ka yi kamanceceniya da shaitan. Kaga shaitan yana yin abu da hagu ko? To kada ka yi abu da hagu. Duk abun da aka ce maka wannan shaitan ne yake yi, fara abu da hagu, to shikenan ka nisance shi. Yace sannan abu na gaba, ka yi ƙoƙari ka ci ka sha da dama. Yace al-akhdhu wal ata'u bil yamin, duk abin da zaka karɓa ko zaka bayar, ka bayar da dama. Yace adamul julusi baina dhilli wash shams, ya ce kai ƙoƙari kada ka zauna tsakanin rana da inuwa. Ga inuwa, ga inuwa tana, ga rana tana, kai kuma ka zo ka zauna tsakiya, kada ka yi wannan. Sannan kuma ya ce ka kasance mai natsuwa, mai tawadu'u. Yace at-tawadu, ka kasance mai tawadu'u. Tawadu'u shine rashin girman kai. Kada kai girman kai. Duk mukamin da Allah ya baka, kada kai girman kai. Duk wadatan da Allah ya baka, kada kai girman kai. Yace adamu tabdhir, sannan kuma kada ka dinga yin almubazzaranci. Kada ka yi almubazzaranci, shine wuce gona da iri, ko wajen tufafi ko wajen abinci ko menene maka. Za ga wani zai dafa abincin da zai fi ƙarfin shi, ya kai shi juji, ya kai shi bola. To kada ka yi haka. Allah ya ce wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. To ya ce adamul wuqufi mawqifa shubha, ya ce sannan duk abin da ba gane masa ba, kar ka kai kanka wuri. Kada ka kai kanka a wuri. Yace sannan idza mu ya dunkula maka abun, mu ce kawai ka kiyaye abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Yace sannan abu na ƙarshe ce hisnu dhikri Hisnu zikiri, ya ce ka yi ƙoƙari ka dinga yin zikirai gaba ɗaya: zikiri na safe, zikiri na yamma, zikiri na kwanciya, zikiri na shiga masallaci, na fita daga masallaci, har zuwa ƙarshe dai. Wannan a gurguje kenan, abubuwan suna da tsawo, ba za a iya yin bayanin su ba. Lokaci ya ƙare, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.